Maganar wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamuna. Kaga tunda aka kawo maganar wa antum ta'lamuna, wanda ya ɓoye gaskiya yana alhalin cewar mutum ne wanda yake kamar yana da jahilci, yana da ɗan sassauci akan wanda yake mai ilimi. Shi sa zaka ga akwai munasaba tsakanin wannan ayar da kuma aya ta 44, a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab. Idan malami ya zamanto yana ɓaɓɓoye abin da yake na addini na gaskiya, to hukuncin da za a yi masa a ranar alkiyama sai ya fi na mutumin da ike shi ba malami ba ne. Shi sa aka ce mutane sukan samu sassauci a lahira banda waɗanda suka zamanto suna da ilimi kuma suka take ilimin nasu suka yi abin da ba haka ba. Shi sa nan aka ce wa antum ta'lamuna. Kuma za mu daɗa fahimtar wani abu a nan gurin cewar shi al'amarin addini ga baki ɗayansa ana gina shi ne akan ilimi. Idan ka gina al'amarin addini akan rashin ilimi, to ba lallai ba ne mutum ya samu sakamakon da ake samu idan an yi wannan aikin. Shi yasa za mu ga da Allah Maɗaukakin Sarki yake magana akan kansa, yadda za a san shi, a gano shi, a ji tsoronsa, a bauta masa, sai cewa fa'alam annahu la ilaha illallah. Kaga ya fara gabatar da ilimi tukuna. Can kuma da ake maganar inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, kaga shi ma dai ilimin aka fara gabatarwa. In ka duba ma farkon surorin da aka saukar na Alkur'ani, ko mu ce farkon sura ma ta sauka ta Alkur'ani, ai ishara take akan ilimin, na cewar ba a gina dukkanin wani abu na al'amari na rayuwa ta wannan addinin namu sai dai a gina akan ilimi. In ba a gina akan ilimi ba, to za a yi gini ne akan tubalin da ba zai iya ɗaukan ginin ba.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.